من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu, littafin Sheikh Muhammadu Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Muna magana akan wato tawassuli wanda aka shar'anta, wanda malam ya kawo mana nau'o'i guda uku daga cikin nau'ukan tawassulin da shari'a ta yarda da su. Shine mutum ya yi tawassuli da wani suna daga cikin sunayen Allah, ko kuma wata sifa daga cikin sifofin Allah. Malam duka ya kawo dalilai akan wannan. Na biyu shine tawassuli da aikinka na ƙwarai wanda ka yi saboda Allah. Malam ya kawo dalilai akan wannan. Na uku shine tawassuli ta hanyar neman addu'ar wani mutumin kirki, annabi ko ba annabi ba. Shi ma malam ya kawo mana dalilai akan wannan. To bayan malam ya kawo dalilai akan wannan, ya ce duk wani tawassulin da ya saɓa ma waɗannan guda uku, to ba tawassuli ne da shari'a ta yarda da shi ba. Malam ya kawo mana addu'o'i da suka tuzgo cikin Alƙur'ani, waɗanda wasu Allah ya hakaito su ne daga abin da wasu annabawa suka yi wasu suka yi addu'a da shi. Wasu kuma ibtida'an Allah yana koya mana ne ga yadda ya kamata mu yi addu'a. Amma cikinsu kaf addu'o'in da suka zo ga Alƙur'ani babu yin tawassuli da saɓanin waɗanga nau'o'i guda uku. To bayan kawo dalilai na addu'o'in da sun ka zo cikin Alƙur'ani cewa babu tawassulin ga na bid'a da suka yi ciki, sai dai waɗancan guda uku kawai, Malam ya ce to za mu ciranta kuma zuwa ga sunna. Malam ya ce wa idan taqalna ila sunnatu sharifa linattali'a minha ala ada'iyati allati ala ada'iyati nabi allati irtadaha Allah ta'ala lahu wa 'allamahu iyyaha wa arshadana ila fadliha wa husniha, naraha mutabaqatan lima fi ad'iyati al-Qur'an as-salifa min haythu khuluwiha min at-tawassul al-mubtada'i al-mushar ilayhi.
Wa haka ba'du tilka al-ad'iya an-nabawiyya al-mukhtara. To malam ya ce wa idan taqanna, idan muka ciranta, ila sunnati, zuwa ga sunna ash-sharifa madaukakiya, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda take madaukakiya, linattali'a, dan mu leƙa, minha ala adiyatin nabi, mu leƙa zuwa ga addu'o'in Annabi waɗanda sun ka zo daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'o'in manzo Allah, allati irtadaha Allah ta'ala lahu, wadda Allah ya yarje mai da ita, addu'o'in manzon Allah waɗanda Allah ya yarje mishi da su, wa 'allamahu iyyaha, kuma Allah ya koyar da shi su. Don duk wani abu wanda kuka ya zo ga sunna, to daga Allah ne. Wa arshadana, kuma Allah ya shiryar da mu, ya lurar da mu, ila fadliha wa husniha, zuwa ga falalarta da kuma kyawunta. Waɗannan addu'o'i da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i ne waɗanda Allah ya yarda da su, kuma Allah ya koya mai su, kuma mu Allah ya shiryar da mu mu gane falalar da a ciki da kyawun da a cikinsu. To idan muka yi haka, naraha mutabaqatan lima fi adiyatil Qur'ani salifa, sai mu ga cewa ta yi daidai da abin da ya zo cikin addu'o'in da suka zo ga Alƙur'ani da suka gabata waɗanda muka karanto. Addu'o'in nan na manzon Allah ba su saba ma addu'o'in da suka zo a cikin Alƙur'ani ba, sun yi daidai da su. Kaga mun samu addu'o'i da Ƙur'ani ya tabbatar, mun samu addu'o'i da sunnar Annabi ta tabbatar. Min haisu khuluwiha min at-tawassul al-mubtada'i, bagiran da ta yohintu yohintatta daga tawassuli na biɗa al-mushari ilaihi, wanda ake ishara zuwa gare shi. Tawassulin biɗa shine yin tawassuli da zatin annabawa ko wasu salihai, ko tawassuli da alfarma annabi ko annabawa ko wasu salihai, ko da albarkar wani annabi ko annabawa ko salihai. To duka waɗanga addu'o'i da muka samu ga Alƙur'ani da waɗanda muka samu ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yohinta daga wannan tawassulin, babu shi ciki. Wa haka ba'd tilka al-ad'iya, ga wasu daga cikin addu'o'in. Malam zai kawo mana wasu daga cikin annabawiyya, addu'o'in Annabi al-mukhtara, waɗanda suke zaɓaɓɓu. Sai malam ya ce fa minha, daga cikin addu'o'i waɗanda aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai du'a'ul istikharatil mashhura, addu'a ta neman zaɓi ga Allah, addu'a istikhara wadda take shahararra, duk makarancin sunna Annabi ya san da ita. Allazi kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhu ashaba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koyar da sahabban shi. Annabi karantar da sahabbai ne ya kai ga wannan addu'ar, cewa idza hammu bi amrin, in sun kai niyyar wani al'amari da suka so su yi daga cikin al'amuransu da suka yi na abin wanda ya shafi al'amuransu na rayuwar duniya, irin tafiya, irin kasuwanci, irin aure, da dai sauran buƙatunsu da suka yi na rayuwarsu. To in mutum yana so ya wani al'amari, Annabi sai ya koyar da shi cewa kama kana yu'allimuhum alquran, Annabi yadda yake karantar da su wannan addu'a ta istikhara kamar yadda yake koyar da su Alqur'ani. Yadda yake karantar da Alqur'ani, haka yake karantar da wannan addu'a ta istikhara. Wato ta hanyar Tsayawa ya karantar da su kwatta hilla ya nuna masu. Wa huwa, ga addu'ar: Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi wa ajilihi faqadurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi wa ajilihi fasarifhu anni wasrifni anhu wa qadur li al-khaira haythu kana thumma raddini bihi, thumma raddini bihi. To, wato addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake koyar da sahabbai ne ita: Allahumma inni astakhiruka, ya Allah ina neman zaɓi gare ka, Allah ina neman ka kai min zaɓi da kanka, bi ilmika, saboda saninka, bi ilmika. Kaga wannan tawassuli ne da mi? Da ilimin Allah. Ilimin Allah ko yana daga cikin sifofin Allah. Wa astaqdiruka bi qudratika, Allah ina neman ƙaddarowarka da ƙudurar nan taka. Ƙudura ita ma tana daga cikin sifofin Allah. Wa as'aluka min fadlika al'azim, Allah ina roƙonka daga falallan nan taka mai girma. Fa innaka taqdiru wa la aqdiru, Allah kai kake da iko ga komi, ni ba ni da iko. Wa ta'lamu wa la a'lamu, kuma kai ka san cikin waje da al'amari na al'amari, ciki da waje, ka san komi, amma ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyubi, Allah kai ne masanin gaibubuka, duk abin da ke fake Allah ka riga ka san shi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li, Allah in ka san wannan al'amari da zan yi alkhairi na gare ni, sai ka ambaci wannan al'amarin. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha as-safara khairan li, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha an-nikaha khairun li, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadhihi at-tijarata khairun li. Duk dai abin nan da za kai sai ka ambace shi. Allah in ka san wanga abu da zan yi alkhairi na gare ni, fi dini, ga addini na, ba zai cuta min ga addini na ba. Ka san alkhairi na ga addini na zai kawo min ci gaba ga addini na. Wa ma'ashi, da kuma rayuwata ta duniya, ba zai cuta mini ba ga al'amarin rayuwata. Wa aqibati amri, da kuma aqiba al'amari na, ƙarshen al'amari na zai zama alkhairi gare ni, ba zai zama cuta gare ni ba. Wa ajilihi, da kuma duniyata, wato magaggwacin al'amari na nan duniya kenan, a rayuwata ta duniya abin ba zai cuta min ba. Wa ajilihi, da kuma majinkircin al'amari na shine al'amarin lahira, kuma a lahira ma abin ba zai cuta min ba. Kun ga bambancin ajil mai ainu da ajil wanda ke da hamza. Wancan ajil mai hamza shine mai jinkiri, al'amarin lahira kenan. Wanga kuma ajil shine mai gaggawa na al'amarin duniya. To idan ka san Allah, in har ka san al'amarin ga haka yake ya Allah, to fa qadarhu li, Allah ka kaddaro min shi. Wa yassirhu li, kuma ka sauƙaƙa min shi yadda zan samu damar gudanar da shi. Summa barik li fihi, sannan ka sanya min albarka a cikin shi, ka sa min albarka ciki. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, kuma Allah in ka san wanga al'amari sharri ne gare ni, cuta min zai yi fi dini, a addini na, zai zama cuta garan ga addini na, zai kawo min matsala ga addini na, wannan tafiya ko wannan auren ko wannan kasuwancin ko wannan noman ko wannan kiwon, Allah in ka san zai zama matsala gare ni ga addini na, zai cuta mini, wa ma'ashi, da kuma al'amarin rayuwata, zai cuta min ga rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amarina, Zai zama min cuta. Wa ajilihi, da al'amarina na duniya, wa ajilihi, da al'amarina na lahira. Allah, in ka san wanga al'amari cuta min zai yi, wannan tafiya ko wannan auren ko wannan kasuwanci, Allah, in ka san zai zama cuta gare ni, addini na, rayuwata, ƙarshen al'amari na, lahirata da duniyata, duniyata da lahirata, ya Allah, fasarifhu anni, ka juye min shi, ka juyar da shi da gare ni. Allah, ga ka sa in yi, ka sa ga in yi abin. Wasarifni anhu, ni ma ka juyar da ni da gare shi, in gama ban da buƙatar shi. Waqdur li alkhaira, ya Allah, ka kaddaro mini alkhairi haisu kana, duk inda ya kasance. Summa raddini, kuma ka yardar da ni da shi, ka sa in yarda da shi. To kun ga wannan ya taushe muna kowace irin ƙofa wadda ta saba ma shari'a. Maimakon mutum ya tafi wurin mallamin duba ya duba mai al'amarin ga akwai alkhairi ko babu, ko ya tafi wajen wani mai bugun ƙasa ko wajen wani boka, wai a duba mai al'amarin ga da zai yi akwai alkhairi ciki, akwai haske ko babu. In babu haske ya bari, in akwai haske ya yi. Kaga wannan kuma hanya ce da ke iya fitar da mutum daga musulunci shi gaba ɗaya. Sai annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya aza mu ga hanyar da duk za mu kakkaɓe waɗancan abubuwa, mu mai da al'amarin mu ga Allah, mu roƙi Allah ya zaɓa mana alkhairi. Kaga hanya mai sauƙi ta raba ka da kowace dama. Idan musulunci ya raba ka da hanya mai kyau, to zai mugunya hanya, to zai aza ka ga hanya ƙwarai. In ya ce ga ai kaza, to zai ce ga na ƙwarai wanda ya yi wancan. Da Allah ya haramta shan giya, ai akwai abubuwa masu daɗi waɗanda babu cuta cikinsu waɗanda Allah ya halitta, ka sha zuma, ka sha madara, ka sha mi masu amfani gare ka, maimakon shan giya da Allah ya haramta. Da Allah ya haramtar da zina, sai ya halitta aure, wanda shine mafi natsuwa da kwanciyar hankali bisa ga zina ɗin, da cututtukan da ke cikin da bala'in duniya da lahira da za su tattaru ciki. Don haka kullun shari'a ta hana maka abu, to sai ta aza ka ga wanda ya yi wannan abin alkhairi. Wa minha, wato kaga wannan cikin addu'o'in, wagga addu'a gaba ɗayanta, in kun duba kun ga akwai tawassulin bid'a ciki? Akwai inda aka ce da albarkar ne? Babu. Ko da alhormawa ne? Babu. Ce Can a sama wajen mala'iku abin wa da'a ne, shi shugaba ne, ana mai da'a kuma amintacce ne wurin Allah. Duk wahayin da Allah ka aikowa ga manzanni shi aka aikowa don Allah ya amince mishi. To ya Allah wanda yake ubangijin Jibrilu wa Mika'il da Mika'ilu, wanda Allah ke wakkalawa ga arzuka da ruwan sama da sauransu, wa Israfil da kuma mala'iki Israfil wanda Allah ya ba aikin busa, busa ta mutuwa da busa ta tashi, wa Muhammadin da annabi Muhammad, ubangijin Muhammadu, mahalicin Muhammad. Ya Allah, na'udhu bika minan nar. Allah muna neman ka tsari daga wuta. Allah ka kare mu daga wuta. Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga wuta. In annabi na neman tsari daga wuta, to wa ya kamata ya kasance ya yi neman tsari ga wuta bisa gare mu? Yana neman tsari ga wuta. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Innaka man tudkhilan nar faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Wanda duk ka shigar da shi wuta ka kunyata shi. Allah ka kunyata mu da wuta. To mala ya ce wa mislu hadhihi al-ad'iya, ire-iren waɗanga addu'o'in waɗanda suka zo fi sunnati ga sunna, kasirun masu yawa ne. Waɗanga malam ya kawo su ne bisa ga hanyar ba da misali. Ai suna nan da yawa, suna nan da yawa birjit. La najidu fiha du'a'an wahidan sabitan fihi shay'un min at-tawassul al-mubtada. Mala ya ce ba mu samu cikin addu'o'in ga babu, ba mu samu du'a'un wahidun ko da addu'a guda ba, du'a'un wahida. Muna suka ce ana yin shi, suka yi amfani da shi, wanda 'yan bid'a ka amfani da shi. To mu duk addu'o'in ga da muka samu daga annabi ba mu samu addu'a guda ba wadda ta zo da wanga tawassulin na bid'a wanda 'yan bid'a ka cewa ana yi, Allah don zatin wani, Allah don albarkar wani, Allah don alfarmar wani, Allah don ɗakin Ka'aba, Allah don Safa da Marwa, Allah don dutsen Uhud da dutsen Allah don dutsen, Allah don dutsen Kwatarkwashi, Allah don dutsen Kwankwan Bilo, Allah don ɗayan shehu da mata ne da jikoki ne, Allah don nana uwar daji, Allah don mallan kwairanga waliyan Allah. Waɗanga tawassulai na bid'a duk addu'o'in da aka ruwaito daga annabi babu wadda ta zo da shi. Duk addu'o'in da aka ruwaito daga annabi, gashi ko Allah yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kaga Allah ya wajibta mana koyi da annabi. To addu'o'in da aka samu ga annabi tawassulin ganin yan bid'a babu shi cikin su. To me ya kamata mu bari? Mu dawo ga wanda an ka samu ga annabi. Tunda dai kai ka yarda da annabi aiko shi an kai, ba shi shigi yayi ya taho da kai ne ba, aiko shi akai, sai da Allah ya zaɓe shi aiko shi. To mina na zai hana ka bi shi ga dukkan al'amuran ga? Yadda kake bi ne ga sallah, haka ya kamata ga addu'o'i ma ka bi shi. Gakkai sallah ta sauranka, to haka nan addu'a gakkai ta sauranka. Tunda dai addu'a ga ibada ta, Qur'ani ya tabbatar da ita matsayin ibada, sunna ta tabbatar da ita matsayin ibada. To tunda ibada ta ita ko ibada ba a yi da son rai, to missa kake addu'o'i kana tawassulin bid'a a ciki? An ce ka dawo ga na sunna, kuma wai faɗa haka, missa za a ce ka dawo ga na sunna? Wai faɗa haka, wai kai faɗanka ya za a ce ba a cewa don albarka shehu, wai shi za ka yi ma faɗa. Rudewa ce ta riga ta shiga mutane, kuma ba abin da ya kawo musu rudewa bayan rashin karatu, ba su karatu. Sai ga malami kamar malami, amma wallahi bai da bambanci da jaki ga ilimin addini, bai san aqida ba. Duk malamin da bai san aqida ba, ai ba malami na ba.
Da sunan ilimi sai ka je yana faɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana faɗa da aqida wadda ta zo daga Qur'ani, ta zo ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa zai da ita, faɗa zai yi, ya kawo dalilai da hujjoji na banza waɗanda ba hujjoji ba. Saboda haka ƴan uwa, saƙonmu gare ku shine in za ku yi addu'a ku yi tawassuli amma na shari'a cikin uku ɗin can. Waɗanga tawassulai da kuka yi na bid'a ku tattara su ku aje. In dai kun yarda da Muhammadu manzon Allah ne, to ku dawo ga addu'o'in da an ka samu ga Annabi wanda babu wanga tawassulin cikin su. In ko ka ce ai addu'a ba ta tabbata sai ai tawassuli, to ga Annabi yayi addu'o'in babu tawassuli, kuma musamman tawassuli irin wanga naka na bid'a wanda kai ka kirkiro ko an ka kirkiro ma, kana nan cikin takalidanci sai ya da malam wani ya ce maka ba ruwanka, in an kawo hadisi dubu ba ruwanka da su, ba ka daga kai gare su, kai dai yadda mallamin ka ya ce maka shikenan, inda wata in wuta zai shiga kai ma ka shiga wutan. Bin kakanni da uwaye, a motun da mun ka tashi mun isko ana yi, tun da kun ka tashi kun isko ana yi, shi zama addini. Ai addini ba dan ko da mun ka tashi mun isko ana yi ba ne, addini dan hujja ne ga Qur'ani ko hadisi. A aka kawo aya guda ya yi magana tun kakanni da uwaye, kakanninka da uwayenka mi sun kai ma addini? Su Allah ya aiko? Wa idza qila lahum ittabi'u ma unzila ilaykum qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. Ku bi abin da Allah saukar, sun ce a mu muna bin abin da muka samu ubanninmu akai, shikenan. Wai abin da ubanni da kakanni kai wai shine addini. To wasan iyakan wanda ya gaji baba ne zawo ya kai kasuwa, dan bashirwa ne, yana zawo kasuwa ana bashi kuɗi. To kai misa baka taya kasuwa kai zawo ana ba kuɗi? Mi ka sa baka tanka turu ka tai kasuwa? Wani baba ne dan tauri ne, yankan jiki ya kai, shikenan sai zan yankan jiki ya zama addini. Tunda babanka na dan tauri, kai ma ka zan dan tauri mana. To ga al'amuran addini kake cewa wai kai ka isko ubanninka da uwayenka suna yi ba ka bari. Kenan ka da inda an ka sa ubanninka da kakanninka a wuta, kai ma a sanya ka. Kuma wagga magana kana yin ta ne don baka ga wutar Allah ba. Wallahi da ka ga wuta, ai wagga magana ba ta ko hitowa ga bakinka, hiri hiri za ka yi, kasan wuta za ka shiga. To waɗannan addu'o'i ya jama'a da muka samu daga manzonmu annabinmu wanda Allah ya zaɓe shi ya aiko mana shi, kuma ya wajabta mana a cikin ayoyin Alƙur'ani mai koyi da shi, mu ji bi abin da ya zo mana da shi. To addu'o'in ga da muka samu daga manzon Allah waɗanda babu tawassulin ga na bid'a ciki, su ya kamata mu lazumta. Duk addu'o'in da sun ka zo da tawassulin bid'a mu aje su, mu bi waɗanda aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine alkhairi gare mu. To shine sai malam ya ce wa min al-garibi haqqan, akwai wani abin mamaki, wani garibin abu, annaka tara ha'ula'i yu'riduna min an anwa'i tawassul al-mashru'a. Zaka ga waɗannan 'yan bid'a wato yu'riduna suna kauda kansu, suna kauda kai, suna bijirewa an anwa'i tawassuli, daga nau'o'in tawassuli al-mashru'a waɗanda shari'a ta zo da su. Duk nau'o'in tawassulin can guda uku waɗanda shari'a ta zo da su, tawassuli da sunan Allah daga cikin sunaye ne, ko sufar Allah daga cikin sufohi ne, ko tawassuli da aikin ƙwarai wanda ka yi, ko tawassuli da neman addu'an mutumin kirki. To duk waɗanga nau'o'in na tawassuli da suka zo ga shari'a, za ka ga wasu suna ma kau da kai da gare su, ba su ma mai da hankali, ba su ma kula da su ba. As-sabiqa, waɗanda suka gabata. Fala yakaduna yasta'milunaha shay'an, yasta'miluna shay'an minha. Da wuya ka ji su suna aikatar da wani abu daga cikin waɗancan tawassulolin na sunna na shari'a. Da wuya. Fala yakaduna yasta'miluna shay'an minha. Da wuya ka ji su suna aikatar da wani abu daga cikin waɗancan nau'o'i na tawassuli na sunna wanda shari'a ta yarda da shi.
Fi du'a'ihim, a cikin addu'arsu, aw ta'alimihim an-nas, koko in suna karantar da mutane, maimakon su koya musu mutane waɗancan nau'o'in guda uku waɗanda shari'a ta zo da su, to ba kajin su suna karantar da su wajen karantarwarsu. Kullum abin da suka koya musu tawassuli da mutanen kirki, musamman waliyai, don shi ɗan bid'a ya yi son tawassuli da waliyi bisa ga yi ma da ko da annabi, ko da an ce ana yi, za ka ji ba zai tawassuli da annabi, sai dai shi tawassuli da waliyi, kuma tawassulin ma na bid'a wanda ba yarda da shi ba, don albarkar Shehu Usman kana ji suna yi. Ma'a subutiha fil kitabi was sunnati wa ijma'il umma alaiha, tare da tabbatar waɗancan tawassulan na shari'a guda uku, tare da tabbatar su fil kitabi, sun tabbata ga alqur'ani kamar da muka karanto ayoyi, wa sunna kuma sun tabbata a sunna kamar da muka karanto hadisai, wa ijma'il ummati alaiha, da kuma ijma'in mallaman musulunci duka akan ta, babu wanda ya saba ce ba a yin ɗaya daga cikin waɗancan tawassuloli din. Amma wata rahum badalan min zalika, sai ka gane su su ‘yan bid'a maimakon haka ya amiduna ila adiyatin, sai su tasamma wasu addu'o'i, suna tasamma wasu addu'o'i ikhtara'uha, waɗanda sun ka kirkiro, wa tawassulatin, da wasu tawassulai ibtada'uha, waɗanda su suka kirkiro waɗannan tawassulan. Ka ji mutum yana ambata itatuwa da duwar wasu da kabura, yana ta tawassuli da su, su suka kirkiro abin su ba. Eh, Allah don wane, Allah don wane, Allah don wane, Allah don albarkar wane, Allah don albarkar wane. Ibtada'uha, su suka kirkiro ta. Lam yashra'aha Allahu azza wa jalla, Allah azza wa jalla bai shar'anta ta ba. Wallahi Allah bai shar'anta a ce Allah don albarkar wani ba ko annabi na, Allah bai shar'anta ba. Ga shari'a Allah babu. In dai ana magana shari'a Allah to babu. Shari'a Allah tana zuwa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to babu. Allah bai shar'anta ta ba. Walam yasta'milha rasuluhu al-mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan manzon shi Mustafa wanda yake zababbe, walam yasta'milha, kuma bai yi amfani da wancan tawassulin nasu na bid'a ba. Manzon Allah bai yi tawassuli da zatin wani annabi ba, ko alfarmashi ko albarkashi ba, bai yi ba. Don haka Allah bai shar'anta ba. Walam tunqal an salafi hadhihi al-umma min ashabil qurun ath-thalathati al-fadila. Sannan ba a ciranto wanga nau'in tawassuli nasu na bid'a da sun ka kirkiro ba, na albarkar wani, albarkar annabi, albarkar sama, albarkar ƙasa, albarkar ka'aba, albarkar Ibrahimu, albarkar Shehu, albarkar wa, ba a ciranto wa an salafi hadhihi al'umma daga magabatan wannan al'umma, magabata salaf, ba a ciranto wannan gare su ba. Min ashabil quruni salasa, daga cikin sahabban mutanen waɗancan ƙarnoni guda uku, wa alfadila, waɗanda suke masu fadala, waɗannan da annabi ce khairun nasu ƙarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum, ba a ciranto daga gare su ba. Ba ka cewa ga wani sahabi wanda ya wanga tawassulin na bid'a cikin sahabban annabi kaf. Ba ka cewa ga wani tabi'i cikin tabi'ai wanda ya wanga tawassulin na yan bid'a wanda suke yi. Ba ka cewa ga wani daga cikin atba'ut tabi'ina yayi wanga tawassulin na yan bid'a wanda suke yi. Don haka ba a ciranto daga ɗaya ba daga cikin sahabban annabi ba, ko tabi'ina ko atba'u tabi'ina, ba a ciranto gare su ba sun yi irin wanga tawassulin na bid'a ba. Allah don albarka ne, Allah albarka ne, ba a ciro gare su ba. To saboda hakan ga wato wa aqallu ma yuqalu, mafi ƙarancin dai abin da za a ce, kai in ma ba a soki wanga ba, to mafi ƙarancin abin da za a ce game da shi, ma yuqalu fiha, abin da za a ce game da irin wanga tawassulin na bid'a, sai a ce innaha mukhtalifun fiha, sai dai kawai a ce an yi saɓani gare shi ko Tunda mun kawo irin magana shi Imam Ahmad ibn Hanbal da magana Imam Shaukani, waɗanda ba a karɓe su ba, ba a yarda da su ba, kuma duk an yi raddin su. Iyaka dai ka ce to an yi saɓani, amma saɓanin ba wanda ake kula da shi na ba. Don saɓanin da ya bayyana mai shi bai bisa gaskiya ga wannan abin, to ba a riƙon wannan saɓani matsayin saɓani. Don haka malam ce mahi ƙarancin dai abin da za a ce, sai a ce dai an yi saɓani, amma saɓanin kuma ba saɓani wannan wanda ake kula da shi ba, saboda ma'abutan shi ba su da wani dalili wanda aka tamamme wanda ake dogara a kan shi. Shi Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ana tawassuli da annabi da alfarma annabi shi kadai, amma ban da sauran annabawa. Imam Shaukani ya ce a'a, har da sauran annabawa da salihai da waliyai duk ana yi, amma maganar su duk an ture ta da dalilai waɗanda sun ka tabbata na Qur'ani da na hadisi. Don komai girman mallami ba a dogara ga magana ta sai yana da nasi. Fama ajdaruhum bi qawlihi tabaraka wa ta'ala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Malam ya ce wato fama ajdaruhum, mihi su dacewa bi qaulihi tabaraka wa ta'ala, mihi su dacewa da wagga magana ta Allah wadda yayi game da bani Isra'ila, mutanen Annabi Musa, da Allah ya sauka musu mannu wa salwa, suka ce Musa ya roƙan musu Allah ya ba su wani abinci, ba za su iya tsayawa ga mannu da salwa ba. Sai Allah ce atastabdiluna allazi huwa adna, yanzu kuna nema a canzo muku da abin da ya zama kaskastacce. Ka roƙi ubangijin ka yukhrij lana mimma tunbitul ard min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha. Ai wanga duk kaskantacce na bisa ga abin da an ka ba su da man wa salwa. Yanzu kuna neman canji a canzo muku da kaskastacce billazi huwa khairun, da abin da ya zama alkhairi, a ɗauke muku wanda ya zama alkhairi a kawo muku kaskantacce. To canzawar da sun kai ma tawassulu, abin da an ka samu na tawassulin shari'a wanda aka samu ga Qur'ani, wanda aka samu ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗancan tawassulolin guda uku, to kauce wasu da gare su nemo wasu tawassulai da suka yi da wasu addu'o'i na bid'a, to ya zan can neman canjin abin da aka kaskantacce da wanda ya yi. Atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Sun yi komi cancanta da wagga aya. Abinda sun ka ne sun ka canza da shi, sun ka baro, sun ka hita batu ne, shine alkhair. Wanga da sun ka canzo suka ɗauko suna amfani da shi shine adana. Saboda duk abinda babu hadisi ba a cikin aka kaskaci da lalacewa kenan. Mala ya ce wa la'alla hadha ahadu shawahidi al'amaliya allati tu'akkidu sidq at-tabi'i al-jalili. Mala ya ce wannan kuma yakan yi wannan yana ɗaya daga cikin shahidai al'amaliya na aikace allati tu'akkidu, wadda ke ƙarfafa sidiqa tabi'i, gaskiyar wani tabi'i, gaskiyar tabi'i aljalili, madaukakin tabi'i. Wani tabi'i ne shine Hassan ibn Atiyya al-Muharibi. Tabi'i ne wanda yake mallami masanin addini cikin mallaman tabi'ai, rahimahullah. Haisu qala, bagirin da ya ce mabtada qaumun bid'atan fi dinihim illa naza'a Allahu min sunnatihim mislaha thumma la yu'iduha ilayhim ila yawmil qiyamah. Kaga wannan ai musiba ce ko? Wannan tabi'in ya ce mabtada qaumun, wasu mutane ba su kirkiro bid'a ba, bid'atan suka kirkiro, mabtada qaumun bid'atan, mutane ba su kirkiro wata bid'a ba fi dinihim, a cikin addinin su. Kamar da kuka sani, tawassuli yana cikin abubuwan addini. Illa naza Allahu min sunnatihim mislaha, fa ce Allah ya cire musu wata sunna irin wannan bid'a din, wata sunna wadda take mai muƙabaltuwa da wannan bid'a, kishiyar wannan bid'a, sai Allah ya cire ta ya ɗauke musu ita. In ko Allah ya ɗauke sunnan nan, summa la yu'iduha ilaihim ila yawmil qiyamah, har abada ba za ta dawo ba, an kore ta shikenan. Kun ga kenan ita bid'a kore sunna daga ba su zama wuri guda.
In mutane sun kirkiro wata biɗa, sai a ɗauke musu sunna wadda an misalin wannan biɗa ta tafi kuma shikenan. To kaga su da sun ka kirkiro wannan, da sun ka kirkiro tawassuloli na biɗa cikin addu'o'insu, sai an ka ɗauke musu tawassuloli na shari'a, ba su ma kula da su. Ba ka jin mutum yana tawassuli daga cikin tawassulan na shari'a guda uku, kuma in ya zo koyarwa yana karantar da ɗalibai, ba ka jin yana karantar da su. Kaga gare su an ɗauke musu wannan sunna. Bisa an ka ɗauke musu ita saboda biɗa da sun ka kirkiro. Sun kirkiro tawassuli na biɗa, sai an ka ɗauke musu tawassuli na sunna, kuma su ba su dawowa gare shi, shikenan sun tafi. In an yi kiran su su dawo ga na sunna, faɗa suke yi. Kaga su gare su an ɗauke musu wannan sunna. Tawassuli na sunna wanda shari'a ta yadda da shi, an ɗauke musu shi. Yaya misa an ka ɗauke musu shi? Saboda biɗa da sun kirkiro, sun kirkiro tawassuloli na biɗa, don haka sai an ka ɗauke musu tawassuli na sunna, an ka haramta musu su. Wa man a'rada wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'mini nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Abin da ke faruwa gare su kenan. A hadha wa lam nanfarid, nan ne ya kamata mu tsaya ko? To bari mu tsaya nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.